Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 33 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, da ni Mama Halim da ke karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Cikin wani yanayi ta ji kamar bacci yana fusgarta, ta sake gyara sosai. Umimu ta matsa mata ta kwanta a bayan. Nan take kuwa bacci ya ɗauke ta. A tunanin Umimi, tsabar gajiya da wahala ce ta saka ta baccin. Dan tun safe suka fito kuma tana lura ba ta saka komai a cikin ta ba sai ruwa. Ita dai ta bata kuɗi ta je cafeteria ta siya abinci ta ci, amma ita kuwa bata ci komai ba. Dole ne ko ba karatu kake ba ka jigata, balle kuma karatu kake. Tausayinta ta ji, musamman da ta gama fuskanta halin kirki da take da shi. Ba ma ita kaɗai ba, duk ma'aikatan gidan na murna da samunta a matsayin uwar gijiyarsu. Babu hantara balle tsangwama, gabaki ɗayansu suna santa, so kuma na gaskiya. Tafiya suke yi babu alamun za su tsaya, har 4 ta fara. Kallonta Ummi ta yi, ta ga har baccinta, har yanzu baccinta take yi da gaske. Shiru kake ji a motar, babu wanda yake magana a cikin su. A tunaninta za a samu ko 'yar hira ce tsakanin direba da na gaba, amma babu wanda yake magana a ciki. Jakarta da ke kusa da Iman ɗin ce ta faɗi ƙasa. Ummi ta sunkuya da nufin ɗauka. Abin da ta hango a hannun shi ya saka hantar cikin ta kaɗawa. A firgice ta ɗago tana dunƙule jakar hannunta. Jiyowa ya dube ta, ya sake ɗago mata hannun nasa da kyau don ta gani sosai. Bindigar ce kuwa. Tsoro ne ya kama ta. Idan kika sake kika buɗe bakinki a wajen nan, sai na fasa kanki da alburushi. Da sauri ta rufe bakinta da hannunta. Juyawa ya kan direba ya ce, idan ka kai ƙarshen titin za a gangara hagu. Da kayan amsa da gani a tsorace yake, rashin sani yana su ganewa tun shigowar su mota. Kallon Iman take ganin da gaske bacci take. Bacci mai nauyi da ya hana ta jin duk abin da ya faru. Mamaki ne ya kama Umimi, dama ta saba irin bacci haka ko kuma dai akwai matsala. Da sauri ta ɗan taɓa ta, sai ta ga ta motsa kaɗan. Amma kuma bata tashi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, hawayen da take makalewa ya gangaro zuwa fuskarta. Me yasa mutane suka lalace haka? Labarin da suke ji a gidan rediyo yau shine ya faru da su. Idan har masu sarauta da masu hannu da shuni ba su da tsaro, to waye kuwa kai talaka? Anya rayuwa za ta tafi a haka? Cikin tsananin fargaba take har suka karaso wani gida ƙarami a cikin kungurmin jeji, babu gida gaba babu gida baya. Ba za ka taɓa tunanin halitta irin ta mutum za ta rayu a wajen ba. Tana jin yadda suka dinga shiga kan tudu da kwari, alamun san hanyar ba ta mota ba ce, ko ta mota ce to ba ta bi ta wurin. Murfin ya buɗe yana nuna direba bindiga, suka fito a tare. Ya zagayo wajen sa ya riƙe gugunsa. Fito ya yi da bakinsa, sai ga wasu kartun maza su biyu sun fito tare da wata mace a bayansu. Tafawa suka yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, ka yi babban aiki, aikin da zai firgita ilahirin ƙasar ma har da ƙetarenta. Tana ina? Bayan motar ya nuna masa, ya tafi zuwa wajen ya buɗe yana leƙa ciki. Baccin bai sake ta ba har yanzu? Yi, ta sha ruwan kenan. Ya murmushi yana rufe ƙofar. Ta sha sanda ta shigo motar. Ka yi ƙoƙari sosai Kudus. Na gode yallaɓai. Wannan abun yayi abun kunya ne ga masu tsaron ƙasar nan. Kamar matar ɗan sarki gabaki ɗaya ma ita ce a nan wajen. Ya kake tunanin mutane za su sake yarda da su bayan sun taka hakkin kulawa da rayuwarsu, sai ya zama sun kasa tsare kansu su ma. Sai kuma ya kwashe da wata dariya. Yaron nan a bayan mu ya zo. Yaron nan ta dalilin sa na rasa komai, ciki har da aikin da na ƙwallafa rai, saboda shi ne shafaffe da mai, saboda shi ɗin ɗan gata ne, shi yasa aka bibita shi akan kowannen mu. Me ya fi mu mulki? Oga haka ne mana, ya faɗa da ƙarfi. Haka ne, kullum cikin bin zaɓinsa ake, kullum cikin yabonsa ake. Na kai mataki babba, amma yaron nan ta dalilinsa komai ya ɓaci. Ya kake tunanin zan iya haƙura? Kun san shekarun da na ɗauka ina gina rayuwa ta har na kawo wannan lokacin? A'a, suka girgiza kai dukkaninsu. Shekara 11, amma cikin sakan da bai wuce 10 ba ya ƙwace komai. Kaki na, rank ɗina, mutunci na a idon duniya. Na muzanta, na zama abun gudu da kyama.
Duk sun yi shiru, kowa yana sauraron sa, shirin da shi ma yi dan ba shi da abun faɗa kuma. Ku shigar da su ciki. Idan princess ta tashi a faɗa mini. Ya juya cikin ransa fari tas, ya tabbatar saura ƙiris bom ya tashi. Bom ɗin da zai tarwatsa duk wani farin cikin Muhammad Ahmad Santuraki da duk wani makusancinsa. Shekara 5 kenan yana bibiyarsa, ya kuma samu nasarar samun da abin da ya samu a yanzu, wanda yake tabbatar da su kaɗai sun isa su tarwatsa duk wani farin cikinsa. Matsala ɗaya da ya samu, ba shi kaɗai yake son ganin bayansa ba, nasa kawai ya fi zafi ne, sai ya haɗa gwiwa da su ya amfani da su wajen samun abin da ya samu a kan shi. Ya kuma tabbatar da babu wata alaƙa da za ta sake haɗa su a nan gaba. Ya datse duk wata hanya da za su neme shi. Ta jima tana bacci sosai, Umimi da ke durƙushe a gabanta tana kuka sosai. Ta ga ta motsa, ta ci gaba da motsa tana yamutsa fuska kafin ta buɗe idonta ta ɗan karkaɗa su. Sun mata nauyi sosai, saman ɗakin ta fara kalla, sai kuma ta shiga jujjuya idanuwanta tana son gano a inda take. Da sauri ta yunkura za ta miƙe, Umimi ta taimaka mata tana riƙe ta. Kar ki tashi da sauri, jiri zai iya ɗaukan ki, ina tunanin sun zuba miki magani ne, ta faɗa cikin muryar kuka. Ina ne nan, me muke a nan Ummi? Ni ma ban sani ba, wanda kuka yi magana da shi shi ya kawo mu nan, sun sato mu ne. Musaddiq? Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a hankali. Kanta da yake jujjuya ta saka hannu ta dafe. Amai ne ta ji yana taso mata, ta yunkura da nufin tashi, amma kafin ta kai ƙofa har ta soma aman, wanda babu komai a cikinsa sai zallar ruwa. Tun tana yi har ta koma kakari, kasancewar babu abin da yake cikinta tun safe. Rike ta Ummi ta tana kuka tana jira mata sannu. Sai da ta ga ya lafa sannan ta taimaka mata ta maida ita a gefen tabarma ta tashi. Bari na samo miki ruwa, sannu. Ta tashi ta fito, su biyu ne a zaune suna karta. Suna ganin ta suka tashi. Ruwa take so don Allah. Da ido suka yi wa juna sigina kafin ɗaya daga ciki ya shiga wani ɗaki. Ya dawo da ruwa ya miƙa mata. Ta karɓa ta juya ciki ta tarar da ita tana juye-juye akan tabarmar. Ta riƙe cikinta da yake juya mata kamar za ta amayar da kayan jikinta. Ɗago ta ce ta bata ruwan ta kuskura baki sannan ta sha ta koma ta kwanta. Tana sake riƙe cikinta. Kwanan Zinat 2 babu Bashir, babu alamarsa. Abba kuma ya zuba musu ido bai sake cewa komai ba. Komawa bai sake mata maganar ba. Shirin nasa ya yi masifar bata tsoro don bata san me yake shirya ba. Ranar suna zaune Zinat din na cin wainar fulawa. Ba wani daɗin ta take ji ba, amma ita ce kaɗai take mata daɗin ci. Sai nama da tuwo idan ta same su kamar wata tsohuwa mayya. Jungun-jungun suke, kowa da abin da yake damunsa. Ƙofar falon ce ta buɗe, duk suka kalli ƙofa a tare. Abba ne ya shigo ya wuce ɗakinsa. Ƙasa ƙasa Zinat ɗin ta yi masa sannu da zuwa, bai ma ji ba ya shige. Jimawa kaɗan ya fito ya dubi mama da ta yi tsam tana kallon sa. Ya ce tunda har ban isa na saka ko na hana Zinata ba a gidan nan ba, kin nuna mun ban isa ba tun fil azal, na bar miki ita. Idan har tana so mu shirya da ita lalle ta koma ɗakinta. Ke kuma haƙuri na ya gaza, ki je gida kya dawo duk sanda kika shirya gyara auren yarki. Idan har Zinatu bata koma ɗakin mijinta ba, to zaman mu ba zai ci gaba ba. Daga haka ya saka kai ya fice. Ba don darajar yaran da ke tsakanin su ba, ba kuma don darajar zaman da ta yi da shi na daɗi a baya ba, da zai sauwaƙe mata ne kawai. Amma hakan ba zai yiwu ba, har yanzu yana son ta, yana kuma son ta gyara halayenta. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Da girmanta da komai gote-gote da ita zai ce ta je gida. Zagaye ta dinga yi a falon kamar ta yi hauka. Duk tsawon shekarun da suka yi da Ibrahim bai taɓa nuna mata ko yatsa ba, sai gashi a yanzu da girma ya soma hawa kansu. Ta yi abin da gabaki ɗaya mutuncinta ya zube a idonsa, har yana cewa zaman su ba zai yiwu ba. Mama dan Allah ki yi haƙuri zan koma, wallahi ba zan so ku samu matsala da Abba a kaina ba. Zan jure koma menene, dama ni na ja ma kaina. Ba laifinki ba ne, babu abin da zai faru. Sake gwada kiran Bashir din, idan bai ɗaga ba sai kawai na saka Habibu kai ki can gidansu. Daga nan ya same ki a can. Da sauri ta ɗauko wayar ta kira, amma sai ta ji alamar an yi blocking ɗin namba. Ajiyewa ta jiki a sanye tana faɗa wa maman. Kira mata Habib ta yi ta ce ya zo maza gida yanzu da abin da yake yi. Bai da wani lokaci ba sai gashi ta faɗa masa abin da take so ya yi. Ya ce mata babu mota, Abba ya fita. Saka shi ta yi je kira masu Nafe bai zo suka tafi. Suka fita ta ji ajiyar zuciya. Ba za ta iya jure tafiya ko ina ba, ta riga ta girma.
Ta yi girman da zaman gidansu zai mata wahala sosai. Idan kuma ta tafi, bata san yadda za ta dinga ji daga wajen Zinat ɗin ba. Yana zaune bayan sun gama wani taro da suka yi, ba za ka iya tantance yanayin da yake ciki ba, na bakin ciki ne ko farin ciki. Kiran layin Musaddiq yake, amma still amsar ɗaya ce, switch off. Sun yi da shi kafin su taso zai kira shi. Gashi babu wani isasshen lokaci da za su sake batawa. Su biyu ne suka shigo suka sara masa, sannan suka koma gefe suka tsaya. Lokaci ya yi, yallaɓai. Miƙewa ya bai ce kuma bai shige cikin ɗakin ya ɗauki jaket ɗinsa da ɗaya wayar shi. Sauran kayan na sun riga sun fitar da su tun ɗazu. Gaba ya suka bi shi a baya yana ci gaba da kiran Musaddiq ɗin. Ganin da gaske ba zai same shi ba, shi yasa ya sauya akwalar kiransa. Jiya ba su yi magana ba ga baki ɗaya. Ya san tana kaiwa yamma a school. Haka kuma ya san ta dawo a gajiye. Ko da ya kira ta no ansa, sai kawai ya ƙyale ta. A zuwan su yi magana a yau ɗin kafin ya taho. Ringing wayar ta yi ba ɗaga ba, bayan ta katse ya sake kira, amma still no amsa. Sai ya kashe wayar tasa ga baki ɗaya, tura ta cikin aljihun wandonsa. Sanda suka ƙara wajen motocin da za su ɗauke su, tuni duk sun shiga, shi kaɗai ake jira. Dama kuma shine kaftin ɗin tafiyar. Yana shigowa duk suka miƙe suka tsaya. Irin doguwar babbar motar nan ce. Sai da ya zauna ta sannan duk suka zauna. Direba ya ja su suka bar harabar wajen. Tun daren jiya labari ya kai fadar mai martaba na rashin dawowar Iman ɗin daga makaranta, wanda ma'aikatan gidan ne suka kai labarin. Kamar wasa kowa ya ɗauka a tunaninsu ko wani wajen ta biya. Amma ganin har dare ya so mai ya saka hankali ya fara tashi. Zama yana neman gagarar Fulani bayan an tabbatar da bata je gidansu ba, ba kuma wanda ta je wajensa. Lambar direban nata aka buga. Duk suna shiga amma kuma babu ansa. Waya mai martaba ya a daren ya sanar da 'yan sanda abin da yake faruwa. A take ya tashi jami'an tsaro na kota kwana su ba zama neman duk inda aka samu wayar Iman ɗin da ta direba a cikin makarantar, inda aka ajiye a waje ɗaya cikin wata farar leda. Tsawon daren babu wanda ya rintsa a tsakaninsu, inda suka gama tabbatar da sace su aka yi. Kuka sosai Fulani take, tana hango kalar tashin hankalin da Muhammad zai shiga idan ya dawo. Zuwa safiya labari ya fara fita. Da mai martaba sun yi waya da gwamna da wasu manyan jami'an tsaro. Cikin kankanin lokaci labari ya baza lungu da sako a ƙasar har da ƙasashen da ke maƙotaka da ƙasar. Ana zargin an sace matar ɗan sarkin Adamawa jikan sarkin Kano, babban jami'an sojoji Kaftin Muhammad Ahmad Santuraki. Haka gidajen jaridu suka dinga wallafa a shafukansu. Nan da nan mutane suka ɗauka ko na ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsa. Cikin matuƙar tashin hankali Abba ya shigo gidan bayan abin da ya gani a shafin BBC Hausa ya saka shi matuƙar kaɗuwa. Idan har suna nufin sirikinsa kenan, to kenan Iman aka sace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri sauri yake yana ƙoƙarin isa ɓangaren Abba babba, kiran Momi ya shigo wayarsa. Shikenan ya furta, sun samu labari kenan, ta tabbata da gaske ne. Ya sake faɗa, sai kuma ya ɗaga wayar yana ƙoƙarin daidaita tashin hankalin da yake ciki. Hello Abban Iman, abin da nake gani a news gaskiya ne? Labarin da nake samu yanzu kenan, yanzu muke shirin tafiya don samun sahihancin labarin. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu wani abin da zai faru. Inna lillahi ta furta tana sakin kuka. Zan taho yanzu. Sai kin zo. Ya katse kiran da sauri yana shiga ciki. A tsaye tarar da Abba yana kaiwa da komowa. Yana shiga Abba Musa da Abba Kabiru suka shigo. Babu wata magana da suka tsaya suka fice da sauri suka ɗauki hanyar gidan sarki. Dan a nan ne kawai za su samu gaskiyar abin da suke so su ji. Da Abba Musa ya ce su kira Muhammad ɗin, amma kuma sai suka fasa, suka ga gwara su je ɗin kawai. Ba lalle shi ma ya iya ɗaukar waya ba. Haka suka yi cikin tashin hankali suka isa gidan. Bayan sun gabatar da kansa aka shigar da su har inda mai martaba yake. Babu wasu mutane sai makusantansa, suna jimamin abin da ya same su haka bakatatan. Sannan lokaci zuwa lokaci suna communicating da police station ɗin, duk da babu wani labari a kai. Dan duk wanda ya yi aikin ya yi masifar ƙwarewa wajen gudanar da plan ɗin nasa, dan bai bar duk wata hanya da za a neme shi ba. Amma duk da haka ba za su karaya ba, za su iyakar ƙoƙarin su dan ganin an samo su cikin ƙanƙanin lokaci. Labarin da su Abba suka samu yayi masifar sake ɗaga musu hankali, dan haƙulla sai da Abba ya ba tare da kowa ya lura ba. Yanda ake ba da labarin rashin imanin masu satar kawai yake tunawa.
Ga Iman sun bata da hayaniya, za ta cuta ainin a wajensu. Sai dai fatan Allah ya bayyana ta cikin aminci da kuma ƙoshin lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.